Annabi ya bar mu hijira ta 10, ya koma ga sarki gwanin kaddarawa.
Annabi ya bar mu hijira ta 10, ya koma ga sarki gwanin kaddarawa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wa la'anatid da'ima ala a'da'ihim min al-awwalin wal akhirin. Masu kallon mu, barkanku da zuwa tashar UG Channel TV. A yau za mu ba ku tarihin wafatar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. A shekara ta 10 bayan hijirar manzon Allah ya yi wafati a ranar 28 ga watan Safar shekara ta 11 bayan hijira. Manzon Allah ya ayyana runduna ƙarƙashin jagorancin Usama bin Zaid. Wannan rundunar ya ayyana ta ne akan su je su yaƙi Rumawa saboda barazana da suke da shi akan musulunci. A wannan lokacin an ce manzon Allah ya fara rashin lafiya, Annabi ya umarci kowa da kowa ya bi Usama a matsayin jagoransa a wannan yaƙin. Imam Ali ne kawai Annabi ya bar shi a gida. To a wannan lokacin aka yi ta ƙananan maganganu har ta kai da ta dawo kunnen Annabi. A wannan halin Annabi ya fito masallaci ya huɗuba akan kowa ya bi Usama. Har Annabi yana cewa Allah ya tsine wa wanda ya ƙi bin wannan runduna ta Janshi Usama. Amma duk da wannan ƙarfafawa da Annabi ya yi, wasu ba su bi wannan runduna ba. Bayan Annabi ya dawo gida sai ya sa aka kira masa Abubakar da Umar da sauran mutanen, sai ya tambaye su, shin ba na umarce ku ku bi rundunar Usama ba? Sai Abubakar ya ce lalle na bi su, dawowa ne saboda na sabanta ganina da kai. Sai Umar ya ce ni ban fita ba saboda ina tsoron yanayin jikinka. Sai manzon Allah ya ƙara jaddadawa waɗannan mutanen cewa ku bi rundunar Usama. To a lokacin zazzaɓi mai zafi ya kama Annabi har sai da ta kai ya suma. Bayan ya farka sai ya ce ku bani abin rubutu ya rubuta ku bani abin rubutu don ya rubuta wa wannan al'umma wani abu da in sun yi riƙo da shi ba za su ɓata ba har abada a bayansa. A nan take ɗakin da Annabi yake kwance ya kaure da rikici da hayaniya, wasu suna zartar da umarnin Annabi, wasu kuma suna cewa kar a yi abin da ya nema na kawo abin rubutu. Har suka siffanta Annabi da cewa ya yi hauka da zancen banza. Wanda ya faɗi wannan maganar shine sahabin Annabi Umar bin Khattab. Ganin haka Annabi ya umarce su da su tashi su ba shi wuri, don baya halatta a yi jayayya da saɓani a inda yake, kamar yadda Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani mai girma. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu la tafra'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahar ba'dikum li ba'din an tahfaza a'malukum wa antum la tashkurun. Daga nan ba su kawo wa Annabi wannan abin rubutun ba. Kuma bayan sannan suka ɗauko guba za su bashi, sai yake cewa kada a bashi guba ko da bayan ya yi barci. Amma suka zo suka danne shi suka ɗura mashi guba. Wannan ita ce ta yi sanadiyyar wafatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Bayan ya yi wafati, Imam Ali ne alaihi salam ya yi masa wanka tare da cikin sahabbai. Suka yi masa sallah sannan suka rufe sa. Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ka ya manzon Allah. Assalamu alaikum ya Rasulallah.